Labari ya amsa kiranku na ƙarin lokaci, yanzu zai fara zuwa sau biyu a sati, wato duk ranar Asabar da Lahadi da ƙarfe 9 na safe.
Cikin ta labari ne.
Shirin Duniya Labari ya ƙunshi labarai na gwagwarmayar rayuwa da bayan Allah daban-daban suka tsinci kai a ciki.
Domin haskawa mai sauraro yanayin da rayuwa kan iya jefa mutum ta dalilai iri-iri da kuma yadda sakamakon hakan kan iya kasancewa daga karin maganar Hausawa na duk faɗin gona akwai kunyar ƙarshe. Shin kana da labarin ƙalubalen rayuwa mai ɗauke da darasi irin na bayan wuya sai daɗi?
Ko kina da labarin rayuwarki mai nuni da cewa komai nisan dare gari zai waye? Sai ku garzayo cikin wannan shiri na Duniya Labari mai zuwa a wannan tasha ta Dala FM Kano, mita 88.5.
Inda za ku sadar da mai sauraro da kanku jin yadda ake ɓullewa tafiyar rayuwa.
Shirin Duniya Labari yanzu ana gabatar da shi a duk ranar Asabar da Lahadi da ƙarfe 9 na safe tare da Mu'azu Musa Ibrahim.
Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne.
To madalla masu sauraro, kuna kasancewa da tattaunawa da wannan bawan Allah kenan a cikin wannan ɓangare na tattaunawa da bakon da muke tare da shi. Kuma kun ji dai dukkanin abin da ya faru. Wannan bawan Allah yana tsaka da ba mu labarin kusan an kai shi gidan ajiya da gyaran hali, tunda za a iya cewa ma dai yanzu ya zama ɗan gari. Ya ba mu labarin yadda ya kasance ana ta kai shi kotu, amma kuma su waɗanda suke ƙara ba sa zuwa, a inda ya ce sai su je su dawo ba ma a fito da shi daga wannan sel na kotu ba. Wannan bawan Allah ya ba mu labarin dukkanin abubuwan da suke faruwa a cikin wannan sel wato na kotu, wanda kuma ya ce yawanci idan aka je aka dawo wani lokacin sabon jinya yake. Ya ce daga baya an ɗaukan masa lauya, wanda kuma wannan lauya ya zo har gidan ajiya da gyaran hali ya yi masa tambayoyi, inda ya tambaye shi akan rashin zuwansa kotu. Ya ce ya gaya masa so da dama idan ya je fa ba a kai shi gaban alƙaliya, akan ajiye shi ne a wannan waje lokaci idan ya yi a dawo da shi. Inda wannan lauya ya ba shi shawaran to zama na gaba yana da kyau ya amsa wannan kira. Ya ce zama na gaba ɗin ya fi amsa wannan kira ya je, tunda har ma ita wannan alƙaliya da take masa shari'a ta tambaye shi akan me yake hana shi zuwa gaban kotu, kuma ya mata bayanin cewar an zo har sau uku ba tare da an kawo shi gabanta ba, a inda ta fahimce shi kuma ta gaya masa cewar yana da kyau to ya rinka zuwa. Daga baya ya ce an koma da shi wannan sel, har ma shi wannan lauya da aka ɗaukan masa ya zo ya ba shi haƙuri, ya ce ci gaba da haƙuri, insha Allahu ƙarshen wannan al'amari yana dab da zuwa. Ya ce an ɗauke su an koma da su wannan gidan ajiya da gyaran hali, inda ya ce da ya je ya ta ba wannan abokanan zama nashi labari. Daga baya dai ya ce an canja masa ɗaki, wanda ya ce su 10 ne aka kwashe aka canja masu wannan ɗaki, inda wannan al'amari ya kasance masa sabon al'amari, tunda wani abu ne wanda kusan ya saba da mutane a wancan ɗakin, daga baya kuma an dawo da shi wani ɗaki wanda shi bai ma saba da mutanen ɗakin ba. Wanda a nan muka tsaya a kashi na 13, yanzu kuma za mu ɗora a kashi na 14. Kuma ina fatan masu bibiyar wannan labari za su yi mana afuwa duba da canjin murya da ake ji a game da wannan tattaunawa da muke da wannan bawan Allah, inda shi ne dai ya buƙaci hakan, kuma dokar aiki ta ba da damar hakan. Da fatan za a yi mana afuwa tunda dai canjin muryar ya haɗa har da muryar Mu'az Musa Ibrahim.
Ji yadda ka ce an canja muku ɗaki, kuma wannan ƙalubale dai ka ce sai ya kasance maka sabo.
Shi ne to muka ci gaba da wannan rayuwa, an da azumi ne dama yasa aka kai mu wannan ɗakin. To abincin da ake bayarwa na azumi na yi tunanin zai sauya, to sai na ga dai wannan dai da ake yi dai a baki buɗe shi aka ci gaba da yi. Shi ta yaya azumi kuma wace ba za a ɗan canza wani abu ba ma.
Kusan dai abin da ake kawo muku shi aka ci gaba da kawo muku.
Shi ne dai tuwo, wake, shinkafa, sai kunu, sai taiba. To duk fa ba wani daɗi ne da su, inda suna da makamancin daɗi ai babu matsala don mutum ya ci wannan. To abin ne da gashi nan wallahi wata dabba waje ce ma ba za ta yi amfani da wannan ba.
To ai zama ne na haƙuri na ƙaddara ko?
Ai an yi kuwa, an yi kuwa, amma an sha wahala.
To.
To haka aka ci gaba da wannan aka gama azumi, amma fa kar ka manta mutane daga waje suna kawo wa al'umma abinci mai kyau.
A wannan gidan.
Ƙwarai kuwa, a raba wa mutane. To amma duk wani abu da na fahimci mutane aka shafi kamar ma'aikata yawanci sai ka ga mutane wasu sun yi abin da bai yi daidai ba. To gaskiyar lamari abu in ya kasance da jagora, a ba wannan ya kai ya ba wannan, wannan ya ba wannan, to kowa fa sai ya ɗauki son ransa. Ku ƙarshe wanda aka yi don ku ɗin ba za a je gare ku ba, balle ya je muku a yanda kuke so.
Amma dai a ƙarshe dai su mutane suna tallafawa.
Suna tallafawa sosan gaske, suna kai abinci sosai, nau'in abinci kala-kala dafaffe ma kuwa. To ba a ba wanda aka kai domin su, ƙarshe sai dai kai ka samu ya zama a kusan a hannu a hannu. Tunda ɗan abin da za a baka bai fi wani ɗan cokali ne ɗan ƙarami ba za a rarraba muku. Kuma alhali an ba da abin isasshe. To wannan abinci dai na gida shi za ku ci gaba da ci.
Haka.
To amma ni cikin ikon Allah nakan samu tallafi irin na yi sabo da mutane. Daga wancan ɗakin da muka zauna wasu suna irin manya-manya haka tsofaffin zama suna kakkawo mu abinci. Har ma ƙarshe sai dai ma ni na ma ba wani.
Haka.
To haka aka ci gaba da aka gama azumi aka zo to za a mai da kowa ɗakinsa. To na cika shekara guda kenan. To wannan shekarar da na yi, to a wannan shekarar wasu duk sun tattafi gida, Allah ya yaye musu zaman gurin wannan. Ga ɗaki daban-daban haka amma kuma duk 'yan ɗakinmu ne. To da muka koma to he an sassamu safaya gado kenan. To ban samu gado ba sai da na yi shekara guda ina rayuwar kwanciya a ƙasa. Nan ɗin
A wannan sabon ɗaki da ka koma, tunda a wancan ɗaki na baya ai ka ce ka samu gado.
A'a, ai ba gado na ba ne in baka manta ba, gadon wannan mutumin ne yake ce min.
Kai a ƙasa kake kwanciya?
A ƙasa ma kuwa, tabarma ce da ba ma tabarma sai wani irin bargo ne irin almajirai na da can da ake yi.
Shi kake shimfiɗawa?
Shi ake yin fiɗa a gurin ne gaba ɗaya, amma fa wannan bargon kwarkwatar da take jikinsa ba ta da kwatankwacin da za ka misalta ta.
To amma daga baya dai ka ce a wannan ɗaki ka samu gado.
Na samu gado bayan mun dawo daga wannan ɗakin da aka kai mu, an rarraba, an sami safayar gado wajen guda bakwai haka. To akwai mutanen da suka tattafi, shine wanda aka biyo layin list ɗin sunayen da aka ɗauke ku na ranar da aka kawo ku wannan ɗakunan. To aka ga wannan suna ne yake gaba, wanne ne yake bin bayansa. To a haka haka har layi zo kaina aka bani gado.
Haka.
To an bani gadon kuma amma babu katifa a kansa. Kuma samansa ƙarfe ne haka, irin kamar wani tsohon duro aka yanka aka buga a jikin ƙarfen. To amma fa kan mutane su manta, gwamnati tana matuƙar ƙoƙarinta gurin kai dukkan abin da ɗan kurkuku zai buƙata. To sai dai wani lokacin ana ɗan samun akasi, ba amfani da shi yadda ya dace.
Wajen amfani da shi ɗin.
Eh, wajen amfani da shi ana ɗan samun jinkirin raba wa mutane. To haka aka ci gaba da yi dai da na samu wajen kwanaki sai dai in ɗan ɗora ɗan abin da nake da shi akan wannan ƙarfen. Na gaba aka kawo wata irin latsatsiyar katifa aka rarraba mana. Amma alhali akwai sababbi suna nan. To haka muka ci gaba da kwanciya dai a nan. To amma na ɗan samu sa'ida da ɗan wannan matsi na kwanciya ɗin. To haka akwai wani wanda na san shi irin babba ne haka a ɗakin, to shi ne ya siya min net. Ya siya min net ɗin a lokacin ₦30.
A wajen wani.
A gurin wani tsoho ne shi ma kawo mai wani aka yi. To shi ne fa na ji kamar irin a aljanna nake saboda ranar na kwana a net.
Ba sauro.
Ba sauro, amma akwai sauro kamar hauka a gidan nan. To haka aka ci gaba da wannan rayuwar, tafiya ta tafi, tafiya ta tafi, yau ne gobe ne, yau ne gobe ne, shiru ba wani labari.
Kuma an ci gaba da mai da kai wancan kotu.
An ci gaba da ni, an ci gaba da mai da ni kotun wannan. To a taƙaice dai sai da na samu shekara 2 a wannan gurin, tunda wata na 20 a wannan gidan.
Watanka 20.
Wata na 20.
Shekara nawa kenan?
Shekara 2 to. To sai da na wannan adadin zaman wannan a cikin wannan gurin. A kan laifin fa da ban ji ba ban gani ba.
Kaddara ce ai.
To ai na karɓe ta kuma.
Kana ci gaba da zuwa kotun kuma su ba sa zuwa.
Ina ci gaba da zuwa amma ba sa zuwa kan kwata-kwata. Haka har Allah Ubangiji ya sa aka samu min da beli. To na ci gaba da zuwa amma ina
A lokacin su ma suna zuwa?
Ba sa zuwa har a hakan ma. Har a hakan ma ba sa zuwa. Shikenan ina kwatsam a ɗaki aka zo aka ce an kirawo ni. Sai aka ce to dama already lauya ya gaya min cewa Allah ya yarda a wannan satin za a samu min da beli. Na ce to shi kenan, Allah ya sa a dace. To hakan ce ku ta faru. Aka zo aka kira ni aka ce min an samu beli. Cikin murna da farin ciki da ɗoki na zo duk na rarraba 'yan uwana abubuwan da nake da shi. Don kafin nan duk na saba da mutane, ruwan wanka baya mun wahala, haka na wanki. Don irin tsofaffin zama da suna da abun a hannunsu sosai. To su suke taimaka min ta ko'ina, na zama kamar ɗan gata haka. Don har ma abincin cikin gidan ba ko da yaushe nake ci ba, amma ina dai rarraba wa mutane shi.
Haka.
To haka muka ci gaba da wannan rayuwa, sai kwatsam aka zo aka kira ni aka ce zan tafi gida yau. Na yi Ƙwarai aka ba da belina.
Aka ba da belinka.
Na yi farin ciki da hakan, na ji daɗi. Mutane suka taya ni farin ciki, wasu har kuka suke ta yi, ni ma a nan na yi kuka sosai, don duk wanda na je wa sallama sai na ji kawai kuka nake yi.
Saboda kana tausaya masa, gashi kai zaka fita shi zai ci gaba da zama.
Ƙwarai kuwa, kuma za a rabu, don ji nake kuma an sassaba a yau da gobe ta sa an saba, ƙwarai kuwa.
Kamar 'yan uwa.
To amma na manta wani abu kafin a je nan. Ya kamata a ce ana raba wa mutane gurin zama da irin wanda already an san laifi ya yi. An san shi sosai, shahararre ne ma fitacce. To sai kai da baka san komai ba sai kuma a je a haɗa ku zama tare da shi. Za ka ga kuma gurin nan an zauna abin da mutum ba aikin fari bare na baƙi. Kawai bai mutum bai da abin yi face hira da ba da labarin abin da ya faru. To don ni a wannan gurin ina matuƙar jin haushin ma wanda za ka je yana ba da labarin abin da ya yi ma. Na ce to ai zaman da ka yi ma kana da dalilin yinsa tun da ka yi laifi. Ai ba ka da dalilin da za ka jawo haushin wannan zaman da
Wani to kana jin wasu sukan faɗi cewar tabbas abin da ake zargin su da shi sun yi ɗin ne.
Da yawa ma kuwa. Don wannan zaman hirar rukunin da ake a masallaci da ake tara mutane, to babu abin yi saboda wannan hirar. Ya sa to gaskiyar lamari wasu lokutan gyaran gurin gyaran hali ne, amma yakan zama ba haka ba wani lokacin. Saboda wasu sukan samu wasu ɗabi'un da ba sa da shi har ga Allah a wannan gurin.
Haka.
Saboda mutum ya ci ya sha ya ƙoshi ba yi da abin da zai yi. To dole da wata lokacin fitina za ta tattara a ta ga shi, domin suna ma tsoron wani aiwatar da wani abu.
Sai dai ya ba da labari.
To yasa ba sa iya aiwatarwa. Amma a hakan ma ana samun wasu matsatsalu ga su nan sai a hankali, musamman wa sabon zuwa. Wanda suka fahimta sun fahimci me nake nufi. To a haka aka ci gaba da wannan rayuwa, ni dai Allah ya ƙetarar da ni ya tsare ni akan wannan lamarin har Allah ya fitar da ni ban shiga wannan irin matsalar ba. Kuma na ji daɗin haka.
A ƙarshe an ba da belinka.
Ƙarshe an ba da beli na kuma Allah ya fito da ni na dawo gida.
To lokacin gashi an ba da belinka ka dawo gida, wanda kuma kafin ka tafi ga wani abu da ake zargin ka da shi, kuma gashi cikin waɗannan al'umman ciki ka dawo. Ya ka fuskanci zama da su mutanen?
To abin da na fahimta da su, an ba da beli na na dawo gida. To amma fa kan mutane su manta, abokanai na sun taka rawar gani sosai. Musamman wasu guda biyu da har abada ba zan manta da su ba. Domin a belin an buƙaci wasu irin kaman abin da ya zama kaman shine jigon wannan ba da belin. To bana da wanda zan iya, tunda an ce ana buƙatar gurin ne a inda nake, a garin da nake da zama. To ni kuma ka ga namu yana garin can da muke. To wannan fa su suka zama jagora, suka sadaukar suka sadaukar da nasu, suka mallaka mu a matsayin su cece ni a wannan matsayin.
Suka zama uwa suka zama uba.
To wasu ma duk da sun sami irin 'yan gutsuru-tsoma sun ba da goyon bayan ga cewar ta ya mutum ba ku san shi ba, aboki ne, kuma za ku sadaukar da wannan abu naku mai mahimmanci har haka ku karɓe shi, ba kwa tsoron ya gudu. Suka ce ai mun san wane daidai gwargwado. Har irin an haɗa da irin haka kamar wani ma'aikaci, kamar mataimaki zan ce, ko kuma mai unguwa na unguwa ya ce shi bai yadda ba.
Shi ma yana ganin ya san ka dama?
Wane bai taɓa gani na ba ma, kawai ai abokina ne ya je musu da wannan magana.
Shi eh.
To ya ce ai bai yadda ba, ya ba da shawarwari haka dai. To taimakon Allah
Ya ba da shawarwari akan me bai yadda ba akan me?
a kan kada wannan abokin nawa ya sadaukar da gurinsu a matsayin wa jingina wani, tunda an ce ana buƙatar masu gida ne da suke a garin da nake guda biyu.
Ai belinka.
To kuma ka ga mu namu ai ba a nan yake ba.
Ba a nan yake ba.
To shi ne wannan abokin nawa ya sadaukar da nasu, tunda ba nasu ba ne, na ma Magada ne, to amma yi shahada ya sadaukar da shi da kuma ɗaya abokin nawa, duk suka bayar da nasu.
Mm. Mm. Haka.
To shi ne ɗayan mai unguwansu ya bijire a kan cewar shi bai yadda ba, ya zuzzuga iyayensa da 'yan uwansa suka nemi su bijire a hakan.
Mm.
To dai ya samu ya lallaɓa mahaifiyarsa, ya zaunar da ita, ya mata bayani, ya ce kin ji kin ji a halin da wannan bawan Allah yake, kuma ga mahaifiyarsa a yanayin da take ciki.
Mm. Mm.
Dan Allah ki haƙuri, na yarda da wani, babu wani abin da zai faru. To ta yarda dai da taimakon Allah, ta yarda ta amince. Shi ne aka karɓi wannan gurin nasa a matsayin shi ne zai zama wanda za a cece ni a matsayin beli kenan.
Mm. Mm.
To hakan ce ta faru. To don hakan na nuna mai cewa duk da na san yana jin tsoro, tunda kaga ɗan adam ne yana iya canzawa a kowane lokaci.
Mm.
Na ce mai ka kwantar da hankalinka, yanda ka sani wallahi ina nan a yanda nake, babu wani abin da zai canza.
Kai kake gaya masa?
Ni nake gaya mai, saboda ba shi ya gaya min ba, wani ya gaya wa, shi ma a shi ya gaya min, ya ce wane ya ce don Allah ka riƙe amana, kada ka gudu. Na ce haba, sai abin ma ya ban dariya.
Mm.
Na ce ina zan gudu na je ni, ba inda zan je, kwantar da hankalinsa. Ta ya za a mun wannan gingime ma halacci ni kuma in saka da abin tsiya?
Mm.
Ai ba zan iya yi ba har abada, kar ya sa hakan a ransa.
Mm.
To hakan muka ci gaba da yi, muka ci gaba da rayuwa, ba ni da abin yi. Gurin aiki na na je ni aka ce ba za a mai da ni aiki ba saboda na je na yi rayuwa a kurkuku.
Mm.
Maybe na ɗebo su ɗabi'un da ba a san da su ba, ba za a mai da ni aiki.
Ba za a mai da kai ba.
Ƙwarai kuwa, haka na ci gaba da gararan ba, amma shi wanda yake jagoran da ya ɗauke ni ba shi ya fito ya gaya min ba, amma ya faɗa wani ne ya ji, shi kuma ya zo ya same ni ya gaya min, saboda ya ga irin zirga-zirgar da nake a kamfanin, ina tabbatar da kuɗin abin hawa.
Mm.
Ya ce to ka ji wane fa ci ya yi fa ba zai mai da kai aikin gaba saboda ka yi rayuwa a kurkuku, don haka ka ma haƙura, kar ma ka ci gaba da ɓata lokacinka.
Mm.
Ya ce to ai da ya gaya min tuntuni da ban zauna ina wahala zuwa da zauwa ba haka.
Mm.
Ya ce to ai ni dai na san ba faɗa muka yi da kowa ba, wata ƙaddara ce ta zo ta gitta, ita kuma tana kan kowa.
Haka.
To haka na haƙura, bai mai da ni wannan aikin ba, na ci gaba da zama ba abin yi. A wannan dai anguwar da nake ban ji tsoron kowa ba saboda ai ni na san ban yi komai ba.
Mm.
To hasali ma abin da na fahimta, tunda ni jama'a ba sani na suka yi sosai ba, tunda yanayin aiki na permanent morning ne.
Mm.
Ban da lokacin da zan zauna da wani balle ma har ya saba da ni.
Mm.
To wanda ma suka sani in na fahimta kamar sun manta da abin saboda an samu shekara 2 fa.
Shekara 2.
Shekara 2, wani ma kaga ya manta. To haka muka ci gaba da wannan rayuwar, bani da aikin yi, ina ta zumma dai haka.
Mm.
To wannan aminin nawa shi ne yake zuwa ya duba ni, ya mu gaisa, ya ɗauki ɗan abin kashewa ya bani.
Mm.
Kuma yana ta fafutukar ya za a yi samun mun aiki, tunda na gaya mai an ce ba za a mai da ni aiki na ba. To shi ne ya ce min zan iya yin aikinsa.
Mm.
Na ce mai zan yi mana, ai ni yanzu bani da zaɓi. Duk abin da ka zaɓan mun Allah ya yi zan yi, kawai zan yi shi.
Aikin da yake yi.
Aikin da yake yi. Sun ce mai zan yi. To ya tafi fafutuka ya saman mini.
To ya maganar wannan kotu, ka ci gaba da zuwa tun da belinka aka bayar?
Na ci gaba da zuwa kotu, ban taɓa yin absent ba daidai da rana ɗaya ina zuwa.
Mm.
Duk ranar da aka sami ina zuwa, sai da na yi tsawon shekara 3 ina zuwa wannan kotu.
Mm.
To ƙarshe dai na fahimci alƙaliya ta gane cewa waɗanda suke ƙara fa ba fa sa zuwa, kwata-kwata sun daina zuwa. Ni kaɗai nake ta wannan zirga-zirga. Ta ce to kawai dai ta tattara ta ce ta sallami wannan kes ɗin haka ta rufe shi.
Kamar an wanke ka kenan.
Haka ta gaya min.
Mm.
To kawai daga nan kaga shi kenan na ci gaba da daina zuwa wani.
To su wannan waɗanda kamar wannan mutumi wanda kusan shi ne yake ƙaranka, ka ci gaba da ganinsa?
Ina ganin sa, ko shekaran jiya na ga mutum amma shi bai gane ni ba.
Mm.
Tunda ba zai ma taɓa gane ni ba dan na sani.
A nan dai sai dai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye gaba.
Amin ya Allah.
Mm. Menene rayuwa kuma ta ɗora daga nan?
To rayuwa ta ɗora da wannan aikin da wannan abokin nawa ya samo min, ina ci gaba da zuwa, amma tsakanin wurin aikin da nisa fa sosai.
Mm.
Wani rabi in hau abin hawa, rabi kuma in yi tafiya da ƙafa. Ga ni ban saba tafiyar ƙafa ba, ƙafafuwana su yi ta zafi suna ɗori kamar irin sun ɗuri ruwa haka.
Mm.
Haka na ci gaba da wannan rayuwa. Nan gidan su ban haƙuri, shi ma ya bani haƙuri, ina tallaɓawa a haka.
Mm.
Sai na bar wannan kamfanin kuma na koma wani kamfanin, yanzu a can nake yin rayuwa.
Yanzu a can kake rayuwarka.
A can nake yin rayuwa.
To na lura kamar labarin ya zo ƙarshe, amma dai kafin mu ƙarƙare, ya maganar wancan yaya naka wanda a baya ka ɗan fara ba mu labarin ai shi yana da matsalar ido.
To labarin wancan yayana haka ya ci gaba da rayuwarsa a wannan gari na kakanmu kenan.
Mm.
To mahaifiyarmu da ta je ta wani lokacin ta gan shi, ta taho da shi inda take. Ta zo aka kai shi asibiti, aka yi cikin ɗin idanuwansa, Aka ba shi magunguna, aka ɗora shi akan magunguna, ya ci gaba da amfani da su. To amma kuma gaskiya babu sauƙi. Tunda an koma baya muna tare ai a lokacin da ta kawo shi. To mu ya zama kamar ma ba mu san shi ba ma.
Shi yayan naku.
Shi yayan namu, tunda gaskiyar lamari ne kusan zan iya cewa nan gani na biyu na masa. To ba wayan mana da kan da ya kamata a ce ba fahimci wai yayanmu ne kuma duk komai ɗaya ne da mu da shi. To babu wata shakuwa tsakanin mu da shi. Asali ma ne ya zama kawai irin tsantsanin shi ma nake yi.
Yanzu ya kasance a lokacin bai da ido ne?
Duk sun baya gani a lokacin. Duk ga su nan da irin cakuɗewa suke ɗin nan ne gaba ɗaya, ganin dai diri-diri ne haka. To shi ya kasance cewar ana yin magani yau da gobe dai Allah ya sa aka ɗan samu ya soma yana ɗan ganin su sama-sama. To ƙarshe kuma dai ya kuma komawa can ɗin. Har yau dai abin ya lalace aka kuma dawo da shi nan. To shi kenan tun da ya dawo ma kuma bai koma ba.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin ya Allah.
To ya maganar komawa gida tun daga wannan lokacin da wani al'amarin ya faru ka dawo, ka koma gida?
A zuwa gida, ina zuwa gida. Duk bana irin haura wata 3, na huɗu kuwa zan je. Zan je in yi kwana 3, kwana 2, kwana 5 in dawo.
Haka.
In ci gaba da aiki.
Shi mahaifinku yana da shi, ya yi shekaru ne da yawa?
Ya yi shekaru da yawa, don gaskiya yanzu wannan sana'ar ma ta biredi yanzu baya iya yi sakamakon yadda komai ya canza ya yi tsada yanzu. Yanayin biredi ba irin na da ba ne.
Zai kai shekara nawa yanzu?
To yanzu zai iya samun wajen 90 haka.
Shekara 90.
Ƙwarai kuwa. To amma fa mutane sun san na manta a wannan kes ɗin da na shiga, mahaifiyata ta nemi kusan ta rasa idanunta saboda kuka.
Lokacin.
Kullum kuka take yi. Kullum kuka take ta yaya ɗanta zai dawo. Kuma an ƙi a kai ta, ita kuma ana ce mata lafiya nake. To ita kuma bata ganni ba kuma na ƙi fitowa. Kuma ka sani al'amarin kes wanda yake irin ƙauye haka ba sanin yaya yake ba yake. Gani yake kawai kowai da yaya ma a fito mai da nashi shi. To hakan ce ta ci gaba da faruwa, ita ba kawai kuka take ɗanta kawai ya rasu an ƙi a gaya mata ne.
Eh, to lokacin da Allah ya fito da kai, ka je?
Da na fito kwana ɗaya na biyu ranar na uku na kama hanya zan tafi. To Allah kaɗai ya san wane irin ɗoki ta so ta ganni tunda an gaya mata na fito. To da na je ni a ranar na je na sami gidan kuma babu kowa, na yi sallama.
Gidan mahaifiyar taka?
Gidan mahaifiyarta can garin mu, a ba dai kowa, ita kaɗai ce a gida.
Ba ta nan.
Tana zaune a tsakar gida tana aiki, tana jin sallama ta.
Oh, to.
Ta watsar da abin da take ta rugo da gudu. Ta zo ta kama ni ta ruƙunƙume, shi kenan sai ta kama ci gaba da sana'ar. Da dama already na je na tadda yanayin idonta, kana gani ka san akwai matsala.
Tunda ka ce dama ta
Idanuwanta sun kumbura sun yi luhu-luhu saboda kukan da take ko da yaushe. Kawai ta ci gaba dai, ni ma shi kenan sai ta sa ni. Muka dinga yin kuka ni da ita.
Daga kai sai ita.
Ba wanda ya rarrashi kowa. Na samu guri na zauna ina ta kuka na, ita ma tana ci gaba da yi da muka yi ya ishe mu. Sannan muka yi shiru kuma sannan aka ɗora da labarin labari kuma abubuwan da suka ci gaba da faruwa.
Haka.
Sai da na yi sati 2 na huta a gida.
A wajenta.
Sannan kuma na ɗauko ƙafa na dawo inda nake. Na zo na ci gaba da aiki na.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya kare gaba.
Amin ya Allah.
To duba da labarin naka ya zo ƙarshe, da me za mu ƙarƙare?
To abin da zan yi iya taƙaitaccen nasihar da zan yi wa al'ummar Annabi shine ya kamata mutane su sani cewar dukkanin ba gurin zama ba ne ba, za mu koma ga wanda ya halicce mu. To ya kamata mutane su riƙa saka ido wa al'amarin yaransu, su dinga kula da tarbiyyar yaransu duk da suna iyayensu. Kuma idan abu ya faru ya kamata su tsaya su yi tsayin daka, su yi bincike, su yi wa mutane adalci. Duba da abin nan da ya faru, a gaskiyar lamari ni an cutar da ni. Duk da na ɗauki abin a matsayin ƙaddara. To amma fa ya kamata a ce daga baya na zo na fahimci cewar wannan abin da ya faru ya faru wa yaran nan. To amma a wani guri ne daban can da ban ma san shi ba.
Ya wa'innan yaran.
Ban ma ni taɓa zuwan eriyan wurin ba. Kawai dai ni na zo na tsinci kaina a cikin wannan ƙaddara. Allah ya rubuta sai na je wancan gurin. To nasiha da zan wa al'ummar Annabi shine ya kamata su wa 'yan uwansu adalci. In abu ya faru su tsaya su yi bincike yadda ya kamata. Ba su riƙa yankewa mutum hukunci ba. Kuma a riƙa duba ɗabi'an mutum da zaman da yake. Ko dan mutum baya tare da 'yan uwansa da iyayensa bai kamata a riƙa yanke mai hukunci kai tsaye ba. Ya kamata ana zaune da mutum a riƙa fahimtar ya ɗabi'un mutumin nan yake, ya yanayin rayuwar da yake a gurin ma da yake. To amma ba kawai a yanke mai hukunci kwatsam kai tsaye ba. To ni dai fata na da zan wa al'ummar Annabi shine kowa ya ji tsoron Allah.
Su kuma waɗanda sukan aikata irin wannan ɗin fa, tunda ka ce daga baya ka fuskanci abin ya faru amma a wani wajen daban.
Ina so musu nasiha su gane cewa duk ɗa ɗa na kowa ne. Kuma ni a gaskiya a rayuwar da na taso ina matuƙar ƙaunar ɗa. Na san duk wata wahala ta ɗa, babu yadda za a iya aikata wannan abu wa yaro. Dan ko a rayuwar da na yi a kurkuku, duk mutumin da ya bani labari wannan ɗabi'ar ya aikata, tunda suna ba da labarin sun yi, to ina jin haushin wannan mutumin da ya aikata haka.
Kai tsaye sukan ce sun yi.
Ƙwarai kuwa, zan ga wace iri meye za ka amfana da wannan abin da ka aikata da shi ga wa yaro. Wa babba ma ban jin hakan zai faru wani, kuma ina ga kuma wai ƙaramin yaro, kuma kana nuna har kana tutiyar da ka yi. Ka ga abin akwai ciwo, akwai ina jin baƙin ciki sosai. To don haka ya kamata wayanda suke aikata irin wannan abubuwa suna ɓata sauran al'umma annabi suna, da kuma suna sawa a riƙa zargin su wa zaman da suke irin na wannan gurin. Tunda ba kowa ne yake da arzikin da zai samu muhalli nashi na kansa ya zauna ba. Kuma kowa da yake rayuwa shi shi kaɗai ba shi ya zaɓa wa kansa ba. Allah ne ya zaɓa masa. Kuma kowa da nashi ƙalubalen a rayuwa. To don haka ya kamata mutane su riƙa tausasa kalamansu kuma su wa 'yan uwansu da abokan zama adalci. Dan ni gaskiya an cutar da ni har ga Allah. An ɗora min abin da bani da alaƙa da shi.
To Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye gaba.
Amin ya Allah.
Ina ganin sai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya koma da kai gida lafiya.
Amin ya Allah.
Da fatan Allah ya kiyaye gaba.
Amin ya Allah. Ina matuƙar godiya Alhaji Malam Ma'azu.
Alhaji kuma.
Eh mana, ina fata Allah ya kai ka.
Eh, to Allah ya sa.
Allah ya alsa dukkan addu'an da kuke al'ummar annabi, kuma Allah Ubangiji ya biya ku da irin wannan ɗawainiya da kuke yi. Domin kuna matuƙar ƙoƙari. Duk da a baya kawai ji nake yi. To amma ganin yadda aka zo aka zauna da ni aka tattauna da ni, na fahimci irin ƙalubalen da kuma kanku kuke fahimta. Da juriya na zama da haƙurin daura ɗaukan wannan shiri da kuke yi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya ku da tukuici mafi alkhairi. Allah ya raya zuri'a, Allah ya albarka wa rayuwa.
To amin amin, muna godiya sosai, sai mun zo biki tunda ai nan gaba dai za a auren ko.
To, ni dai gaskiyar lamari a nan ina ɗan buƙata addu'a al'umma annabi. Inda akwai wani da yake buƙata ya tallafa mu a wannan ɓangaren da ya shafi lafiya na, gaskiya ina buƙatar wannan taimakon saboda ba ni da wani shaƙiƙi da jagora zai yi min wannan tallafin. Dan gaskiya ba ni da wani jagora da zai iya min wannan taimakon saboda ina nesa da iyayena, ba na kusa da su. To na fahimta ina buƙatar agajin wani wanda zai bani kulawa da ta dace da wannan ɓangaren. Kuma abin da nake so da na manta da shi a baya, na manta da na dawo daga wannan kurkuku na ci gaba da rayuwa. Ina rayuwa ne da abin hawan da Allah ya hore min na siya. To akwai wata rana bayan wannan ciwon fa da na ji a baya. To ina bakin titi na tsaya da abin hawa na, wato keke kenan. Tsayawar da na yi ina so zan tsallaka in tafi gida. To kwatsam kawai sai wani mai mota ya zo, wasu matasa guda biyu. Kawai sai ji ne an zo an zunguri bayan keke. Keke ya yi gaba, ni kuma na faɗi mai zaman 'yan bogi a kan kwalta. To wannan gurin da na ji ciwon nan ciwo.
Wannan rashin lafiyar na wannan gocewar.
To shi gurin gaskiya ya ƙara kuma taɓuwa a karo na biyu kenan. Ciwon ya ƙara hasala a gurin, ya ƙara yin yawa sosai, ina matuƙar jin azabar ciwon gurin. Dan gaskiya ji nake kamar an gunguma min wani gungume man abu.
Su sun wuce ne sun baka?
Kawai haƙuri suka bani saboda duba da sun ga sun buge ni ai na tashi kuma na nuna babu wani abu. To amma ciwon yana cikin ciki na, ina jin sa sosai. Wannan ta wuce, karo na uku wata ran a wani lokacin ina tafiya a bakin titi. To daidai inda na zo ɗin gurin junction ne da masu abin hawa suna fakin a wurin. To ina nan ina ƙoƙarin ganin na raɓe tun da na zo santar wurin. Kawai ya zo ya fusgi kan keke na. Kawai shi ma a nan keken ya yi gaba, ni kuma na kuma faɗuwa again a wannan gurin dai karo na uku.
Wannan gurin inda aka yi maka karo na farko.
Wannan gurin kenan, kaga ya zama karo na uku, kuma shi ma na kuma buguwa tun da again shi ma akan titi ne. To gaskiyar lamari wannan gurin yana matuƙar yi min ciwo sosai. Abin da na fahimta, inda zan je wurin likita ya checking ɗina, to dole ina buƙatar a duba ni sosai. To ba ni da halin da zan yi irin wannan abun nan ɗin saboda na riga da na san sauga ce ta kuɗi, ni kuma ba na da shi.
To Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.
To shikenan, sai an jima za mu ce ko sai da safe.
To duk yanda ka faɗa, Allah ya sa haka.
Eh, mu za mu yi ma aure.
To Allah Ubangiji.
Sai ga idan aka yi maka magana aure sai ga kana. To ban sauraro, shikenan dai za mu bar wannan bawa Allah.
Da fatan za a huta lafiya.
Amin ya Allah, na gode sosai.
Shirin Duniya Labari ya amsa kiranku na ƙarin lokaci, yanzu zai fara zuwa sau biyu a sati, wato duk ranar Asabar da Lahadi da ƙarfe 9 na safe.
Cikin ta labari ne.
Shirin Duniya Labari ya ƙunshi labarai na gwagwarmayar rayuwa da bayan Allah daban-daban suka tsinci kai a ciki.
Domin haskawa mai sauraro yanayin da rayuwa kan iya jefa mutum ta dalilai iri-iri da kuma yadda sakamakon hakan kan iya kasancewa daga karin maganar Hausawa na duk faɗin gona akwai kunyar ƙarshe. Shin kana da labarin ƙalubalen rayuwa mai ɗauke da darasi irin na bayan wuya sai daɗi?
Ko kina da labarin rayuwarki mai nuni da cewa komai nisan dare gari zai waye? Sai ku garzayo cikin wannan shiri na Duniya Labari mai zuwa a wannan tasha ta Dala FM Kano mita 88.5.
Inda za ku sadar da mai sauraro da kanku jin yadda ake ɓullewa tafiyar rayuwa.
Shirin Duniya Labari yanzu ana gabatar da shi a duk ranar Asabar da Lahadi da ƙarfe 9 na safe tare da Mu'azu Musa Ibrahim.
Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne.